Ka tsaya ka daure ka ji abin da zan faɗa daga farko har ƙarshe, insha Allahu za ka amfana. Abin da zai faru a duniyar tauraro, yana da kyau ka san wani abun sabida ka ba ma kanka kariya a wani ɓangaren, ko kuma idan ka ga wani abun ya faru, ka san dalilin abin da ya faru. Subhanahu wa ta'ala da ya bamu labari a suratul Yasin aya na 40, kamar yadda kuke gani gashi nan, sai ya ce: "Lashamsi yanbaghi laha an tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun." Allah ya ƙara sanar da mu cewa huwa allazi khalaqal laila wan nahara wash-shamsa wal qamara. To inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kullun fi falakin yasbahun, wato ya ce da rana da wata dukansu suna cikin sarari guda ne suna yin iyo. Gashi nan kun gani, each is traveling in an orbit of their own. Duka da rana da wata dukansu suna cikin orbit ne, wannan yayi haka, wannan yayi haka. Idan ka karanta physics ka duba Newton's first law, zaka gane bayanin da ake nufi. To kun gani, da Turawa suka yi bincike sai suka gani, gashi nan kamar yadda kuke ganin wannan abun, to haka ne shi falakin yasbahun inda Allah ya bayani, to kamar haka abun yake. Rana shine a tsakiya, gashi nan kun gani, gashi nan kun gani, rana shine a tsakiya, sai kuma sauran tauraron, sauran abubuwa daban-daban, gashi nan kuna gani, Jupiter, Venus, waye haka nan. To su ne gasu nan haka nan, rana na tsakiya, sauran kuma suna kamar yadda Allah ya faɗa, kullum fi falakin yasbahun, sauran kuma suna yasbahun, kowanne suna lilo haka haka nan. To a yadda suke lilo suna nan suna rotating, wannan na haka nan, wannan na juya haka, wannan na juya haka. To shine zaka ji a ce wannan yana gida kaza, wannan yana gida kaza. To a yanzu da muke ciki, ina so na yi bayani abinda yanda mazaunin Saturn shine Zuhal. To dukansu yanda suke jujjuyawa ɗin nan, shi yasa aka ce dukkan mu we are all energies. Dukansu duk juyin da suka yi yana bada effect a nan duniyan da muke ciki, irin yana affecting ɗinmu. To su sauran duka suna juyi, suna juyi, suna lilo haka da sauri sauri, kowanne da yanayin tafiyansa. Amma shi Saturn, wato Zuhal kenan, shi tafiyansa a hankali yake yi. To shi yasa duk inda ya shiga, idan ya shiga wani gida, kafin ya fita daga wannan gidan sai ya yi shekara 2 da watanni kafin nan ya fita ya ƙara shiga. To shine kafin shi ya zagaye wannan orbit ɗin gabaki ɗaya, kafin ya zagaye ya gama nashi lilon, sai ya kai shekara 30, kusan shekara 30 yake gama zagaye wannan abin da kuke gani. Amma sauran irin kowanne haka haka. To shine yanzu a duniyar da muke ciki, na faɗa a wani bidiyo ɗin da na yi magana cewa yanzu muna duniyar Mars. Kowane shekara akwai wanda shine yake ruling planet ɗin gabaki ɗaya. To wannan shekaran da muke ciki, tauraron Mars, tauraron Murika shine yake ruling. Idan muka ce 2025, 2005, 2025, za ka yi calculating 2 plus 2 plus 5 zai bada 9, saboda dukansu kowanne yana da number shi. To number 9 shine yake ruling, that means Murika shine yake ruling. To yanzu kuma a ruling shine dai shugaba a ce, to sauran kuma kowanne zai shiga wannan gidan, wannan ya shiga wannan gidan. To yanzu da muke ciki, shi yasa na ce muku shi yanzu tauraron Zuhal ya tashi daga gidan da yake gidan 11, ya shiga gidan 12, kuma gidan 12 shine gidan ƙarshe. Saboda haka zaman da ya yi shiga gidan nan da ya yi gidan hutu zai yi shekara 2 da watanni. To kuma a shekara 2 da watannin nan abubuwa da yawa za su zo ƙarshe, aure zai zo ƙarshe, talauci zai zo ƙarshe, arziki zai zo ƙarshe. Ya danganta da yanayin kai yanda mazaunin naka yake a wannan orbit ɗin. Idan naka yana ɓangaren arziki ne kuma haka nan shi, haka nan dai, haka nan, ban san ko kun fahimta ba. To kuma kowane tauraro yana da halayyar shi. Shi wannan Zuhal halayyar shi jinkiri, sakamako, shi sai yayi sakamako ya, shi yasa za ku gani a lauyoyi suna amfani da kaya baƙi, sabida shi wannan kowane tauraro da kalan shi. Shi Zuhal kala ɗin shi shine baƙi. To kuma shi yana sakamako ne. To su ma irin.
Idan za su yi sakamako, za su yi ko a ce za a yi hukunci, za ka ga sai an sa wannan kaya baƙi. Duk wasu hukuma za ku gani suna alaƙa da baƙaƙen kaya haka nan, saboda wannan kala shine na kalan hukunci, shine kalan Saturn, shine kalan Zuhal. Kuma shi yana da jinkiri kamar yadda na faɗa muku, kowanne zai yi tafiya sauri-sauri, in ya shiga gida zai yi watanni ne ya tafi, amma shi idan duk gidan da ya shiga sai yayi shekaru, sai yayi shekaru kafin nan, zai yi shekara 2 da watanni kafin nan ya bar wannan gidan. Kuma sai yayi sakamako, yayi abin da ya ga ya dace a wannan gidan kafin nan ya bar wannan gidan. Yanzu ku rubuta wannan date ɗin ku ajiye, 10, 11, 12, 13, 14, 15 na watan April. Ku gani abubuwan da zai faru, ku duba labarai, ku sa ido ku ga menene zai faru. Abubuwa daban-daban za su faru, kasancewar yanzu a gidan hutu shi akwai wani tauraro wanda nake ce masa Rahu. Rahu yana nan a wannan gidan, amma shi yana wani ɓangare daban. To a wannan lokacin shi wannan Rahu zai yi ƙoƙarin ya bar wannan gidan. To shi kuma Saturn, Zuhal kenan, yana nan a gidan ta hanyar da shi Rahu zai fita. To za su zo kusa da kusa. To wannan zuwa kusa da kusan da za su yi, to shine akwai yiwuwar za a yi hatsari daban-daban, akwai yiwuwar gini za a ce ko gine-gine za su rushe, akwai yiwuwar hatsari a sanadin ruwa, sabida hutu mun san ruwa ne gidan hutu. Akwai rikicin addini, sabida shi Zuhal kun san yana da son addini, to kowa zai ji shi yana son addininsa, kowa zai ji yana son addininsa. To akan wannan ko wani abu zai faru, kowa zai goyi bayan nashi addini, to zai kasance akwai rikici a sanadin addini haka nan. Tauraron Zuhal zai shiga gidan hutu on 29 March, ba zai fita ba sai June 2nd, 2027 zai fita ya shiga gidan Himlu, gidan farko kenan zai shiga. Idan ya shiga sai ya fita on 28 October, ya ƙara dawo gidan hutu kenan. Idan ya dawo gidan hutu on 28 October 2027, to zai zauna a gidan hutu haka nan. Idan ya zauna ya zauna zuwa 22nd February 2028, to shine zai fita daga gidan hutu sai ya shiga gidan Hiblu. To in ya shiga wannan Himlu shi ma sai ya ƙara baje kolin shi a wurin, irin ya gama da ƙarshe kenan, zai shiga kuma farkon wani abu. Shi yasa aka ce yanzu ƙarshe ne na abubuwa gaskiya kai, kuma irin zaka fuskanci jinkiri, akwai waɗanda za su fuskanci jinkiri daban-daban, amma kowa zai samu sakamakon abin da ya aikata a rayuwarsa a cikin wannan shekaru guda 2 da rabi da zai yi a gidan wannan hutu.
Abin da yake cikin duhu zai fito fili, mutane da yawa za su san kansu, za su san aikin da ya dace da su, kuma za su samu aiki. Mutane da yawa za a samu ci gaba. Na faɗa a wani bidiyo cewa tauraron Udarida, wato Mercury kenan, zai koma da baya, za a samu rashin fahimta, za a ɗan yi rikici haka, idan ka yi magana ba za a fahimce ka ba, sai zamanto rikici tsakanin budurwa da saurayi, miji da mata da ƴan uwa haka nan. To yanzu a April 7 tauraron Udarida zai dawo direct, zai dawo yanda ya kamata. Idan ka yi magana za a fahimce ki, kuma irin delay a wurin tafiya duka wannan za a samu daidaito, kuma kowa dai za a samu clarity akan za ka san abin da kake so haka nan. Na faɗa a wani bidiyo cewa a san irin ruwan da za a sha, saboda gidan hutu gidan ruwa ne, kuma a yanzu haka tauraron Shams, rana kenan, yana wannan gidan hutu, tauraron Zahara yana gidan hutu, tauraron Mercury Udarida kenan yana wannan gidan hutu, Zuhal yana gidan hutu, Rahu yana gidan hutu, saboda shi kuma Rahu duk abin da bai da kyau shi yana ƙara faɗaɗa wannan abin, zan ce ko yaya ne. Saboda haka in za a yi tafiya a dage da addu'a. Farkon wata ta farkon sati 2 na watan 4 kawai abin sai a hankali ne, irin like za a samu confusion da dama, za a yi rashi sosai. To Allah ya sa mu dace, kowa ya kula da lafiyarsa.
Kowa da lafiyar mahaifinka da mahaifiyarka. Abubuwan da aka lissafa a gidan hutu, kun ga planets da yawa irin
Taurarai da yawa su kasance a gidan hutu. To irin tauraron da aka ce suna gidan hutu su ne abubuwan da ya shafe su za su zo ƙarshe. Idan aka ce Shamsu a gidan hutu, kun ga Shamsu ya danganci sarauta, ko za a ce mulki, ko a ce mahaifi. To irin rashi ya danganci ta wannan ɓangaren haka. To kuma menene, Allah ya sa mu dace, wanda mu haɗa wani bidiyo, Allah ya jiƙan magabatan mu.